Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 70. Baki na buɗe ganin ya ce da fuska kamar ƙaramin yaron da ke shagwaɓar a yi masa abin da yake so. Sai ya miƙo hannunsa ya kamar zai zura yatsa cikin sakakkan leɓena. Na yi saurin kau da fuska gefe, cike da kunyar da ta kama ni. Domin kuwa surar fuskarsa ce ta ɗauki hankalina. Kallon da ban samu damar yi masa a wancan lokacin ba, shi nake masa. Dama wannan kyan ne Safiya take faɗa min? Amma kuwa idan haka ne Allah ya saka masa. Domin mai hoto ma ya rage masa kyau sosai. Zan yunƙurawa na zan tashi ya saurin dakatar da ni. Please koma ki zauna. Ya faɗi hakan yana gyara zaman tankwashewar ƙafafunsa, tare da mayar da yanayinsa na masu magana da gasken gaske. Sai na ce to, don Allah ka tashi a gabana. Wani kallo ya min yana so gira sannan ya ce, Ni fa ki ƙyale ni a yadda kika ganni, ki zauna kawai mu yi maganan mu. Ba dafa ki zan na cinye ba. In ma zan yi hakan, tukunna dai. Muhimmiyar magana ce ta sa ni nake zaune haka a gabanki, saboda haka ki koma ki zauna. Idan kuma salon zaman ne bai ba sai na gyara. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa ya dira gwiwoyi a ƙasa. Da sauri na shiga girgiza masa kai ina mai cewa a'a dan Allah. Komawa ne na zauna kamar mai koyon zama. Shi kuma ya shafo fuska yana girgiza kai kafin ya ce, zan sake gabatar da kaina. Kai kawai na kaɗa masa alamun e, da yanayin barkwanci ya ce, Allah dai ya sa karki ce wannan yafiya na ce kamar in mamake shi. Furucin nasa ya ban dariya na ɗan dara kafin kuma na haɗa rai, sai kuma na ji ya ce, ki gama haɗa ranki, in dai za ki buɗe ƙofa shi kenan. Anyway, kamar yadda na faɗa miki a baya ne, my name is Salim Sadiq Oluwa, ni ɗan ƙabilar Ibo ne. Idona da ke kallon fuskarsa sai na ga kamar ya haska min da ya ƙaramar damuwa. Na tsinkaye shi da ci gaba da faɗin. Kina son sanin tarihi na tun daga tushe? Bai damu da jiran na amsa mishi ba ya ɗora da faɗin. Mahaifina haifaffen garin Anambra State ne, ɗan ƙabilar Ibo. Asalin sunansa na yare, Kodinakaci, sunan mahaifinsa Chibozo Ibrahim Ude, sunan matarsa Isoma Debare, kuma ƙabilarsu guda, sai dai ita Kirista ce bayan ta aure shi ne ta musulunta. Mahaifina shine na uku a 'ya'yansu. Kasuwanci ne ya kai shi garin Oyo. A can garin ya haɗu da mahaifiyata, Kafayat Oluwasunmola. Ita kuma Bayarabe. Soyayya mai ƙarfin gaske ta shiga tsakaninsu wadda har suke tunanin rayuwa ba tare da junansu ba. All tribes have an issue with each other. Ba wai tsakanin Igbo da Yoruba ba ne kawai. Ƙalubalen farko da suka fara fuskanta a soyayyarsu shine ta ya za su tunkari iyayensu da batun aure. Duba da irin yaƙin da ke tsakanin ƙabilu biyun, musamman idan ka zo ga ɓangaren sha'ani na aure. Domin galibin iyayen ƙabilar Igbo ba sa goyon bayan 'ya'yansu maza su auri mace a wajen ƙabilarsu. An sha gumurzu kafin iyayen mahaifina su yarda ya auri mahaifiyata. Sai dai duk da haka sai ya kasance mahaifiyata ba ta jin daɗin auren saboda tsangwamar da kaka ke mata. Su ƙabilar Igbo in ba su son abu to ba sa so, idan kuma suna so babu wanda ya kai su so. Ta kai ta kawo har iyayena suka yi fushi da mahaifina suka kore shi daga gida. Sai baban mahaifiyata ne ya ba su wuri. Shi ya ci gaba da tallafar lamuran mahaifina tamkar ɗan cikinsa har ta kai ga matakin da ya shiga ya fita ya samar masa aikin soja. Dalilin wannan karamcin da halaccin da mahaifina ya saka dalilin wannan karamcin da halaccin mahaifina dalilin wannan karamcin da halacci mahaifina ya saka ya sunansa a jikin sunansa. Mahaifina ya saka ya sunan surukinsa a jikin sunansa, madadin Sadiq Chibozo. Madadin Sadiq Chibozo Ibrahim, sai yake amfani da Ibrahim Oluwa. Sai yake amfani da Sadiq Ibrahim Oluwa. Duk wasu takaddun aikinsa da wannan sunan yake amfani, kuma da shi duniya ta san shi. Sai bayan an haife ni ne kuma aka samu fahimtar juna tsakanin mahaifina da iyayensa, har suka yadda ya koma gare su tare da matarsa. Lokacin da suka koma Anambra State an yaye ni, Sai aka bar ni a wurin maman mamata. Suka tafi da yayana Chibozo. Suka tafi da yayana Chibozo mai sunan kakanmu. Na taso cikin soyayya da kulawar kaka. Na taso cikin soyayya da kulawar kakana, shi yasa ni ma nake amfani da su. Shi yasa ni ma nake amfani da Salim. Shi yasa ni ma nake amfani da Salim Sadiq Oluwa kamar mahaifina. Madadin Salim Sadiq Chibozo, sunana ya ƙare. Sunana na yare. Sunana na yare Oniche, don ko a garinmu da wajen aiki duk haka ake kirana. Papa mutum ne mai mutunci sosai da sosai, baya nuna bambancin ƙabila, don haka ko lokacin da su baban Safiya ya je neman auren mamanta, wato ƙanwar mahaifina, yayi kwambaisin kakana, amma da ba za su taɓa ba wa Bahaushe auren ‘yarsu ba. Ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa, mahaifina babban soja ne, kuma ni ma babban soja ne. Aiki ya kai ni Cross River da Ebonyi. A baya na zo gare ki da batun aure ne a matsayin saurayi, amma a yanzu ni ɗin mai iyali ne. Na yi aure da matata ɗaya Kudirat, tare da yarana uku, Rufi'at, Isoma da kuma Faridat. Ni da su duka muna zaune ne a barak ɗin Edo State. Sai ya shiru ya ɗago yana kallo na. Ni ma shi ɗin nake kallo da tsantsar mamaki. So nake na auna bayanin da yake min. Domin kuwa na kasa fahimtar dalilin yin min su. Domin kuwa na kasa fahimtar yi min su. Domin kuwa na kasa fahimtar dalilin yi min su. Ina cewa zuwa ya kawai mu gaisa. Amma me yasa duk wannan bayanan yake min? Abba ya faɗa miki dalilin zuwa na wurinki? Kamar doluwa na saurin girgiza kaina. Numfashi ya sauke ya gyara zama sosai tare da cewa, ki yi haƙuri da irin ƙarfin halina. Haka nake ni, haka nake ni, haka nake, haka nake, ni duk wani lamari babba ne nawa. Haka nake ni, duk wani lamari nawa bayan Allah na, to manyana nake fara sanyawa a ciki. Kar ki ce na zaƙe da yawa, kawai ina turo iyaye su zo su nema min aure ba tare da na fara fuskantar ki ba, sannan kuma ban nemi soyayyar ki ba. No, kawai zan fi samun ƙwarin gwiwa ne da sakewa idan ya zamana na tunkare ki da amincewar iyayenki. Kwana 2 da suka wuce iyayena sun zo sun yi magana da mahaifinki. A yau kuma Abba ya bani damar in nemi yardarki. Amincewarki ita ce amincewarsa. Ni da ke yanzu duk ba yara ba ne, balle a tsaya ɓata lokaci, musamman ma dai ni da na doshi shekara 50 da ‘yan kai. Mamakin furucin ƙarshe ya doke ni. Mamakin furucin nasa na ƙarshe ya doke ni da tsananin mamaki. Ban san lokacin da na zaro ido waje ba kamar za su faɗo ina kallon sa baki buɗe. A raina na maimaita 50 fa. Da gaske to ko wasa, ashe a fili na furucin. Sai na ga yayi dariya yana tsefe gemunsa kamar wani saurayi ɗanye shakaf ya ce, "Kin gani da jikin yara ko? Shekaruna ba sa nunawa ne a jiki, shekarun tsufa fuskar yarinta. Kuma ai hakan ya fi ko?" Ya faɗa yana ɗaga min gira duka biyu. Ni dai na san wannan mutumin na gabana bai kai 50 ba. To menene ma abin so a shekaru har yake ƙara wa kansa inda bai kai ba? Na ɗauke kai a hankali kuma ina jin ya ambaci sunana da harafin ja. Ƙofofin gashin jikina suka buɗe na lanƙwashe yatsun ƙafafuna. Sa'ida, ina son ki, ina miki irin son da ba zan iya misaltawa ba. Da ƙyar na haƙura a wancan karan, amma a wannan karan bana jin akwai wasu adadin kalamomin. Amma a wannan karan bana jin akwai wasu adadin kalamomi na ban haƙuri da za su yi tasiri da zan iya barwa wani soyayyata. Ki yarda da ni, ina faɗa miki abin da ke ƙuryar zuciyata ne. Na miki alƙawarin kulawa, Soyayya da ƙauna da farin ciki a gidana. Please, ki ɗago ki kalle ni. Ya faɗi hakan, ni kuma sai na kasa wani motsi, illa ma sadda kaina da na ƙara yi ƙasa. Sai ya miƙo hannu zai ɗago haka. Sai ya miƙo hannu zai ɗago haɓata, na saurin janyewa ina girgiza masa kai, alamun kar ya fara. Sai ya sauke hannunsa yana faɗin, "Sorry, but please, ki sanya idanunki cikin nawa, domin ki yarda da abin da nake faɗa miki, kuma ki bani amsar tambayar da zan miki." Da ƙyar na tattaro courage na sanya da ƙyar na tattaro dukkan wani courage ɗina na sanya a ƙwayar idona. Da ƙyar na tattaro courage na sanya ƙwayar idona cikin tasa da take kashe min jiki lokaci guda. Ina ƙoƙarin janyewa yayi saurin haɗa hannaye yana faɗin, "Please, sai na fasa, please, sai na fasa, please, sai na fasa." Shi kuma ya ce, "Za ki iya auren ƙabila? Za ki auren mai mata? Kar ki tunanin ta yadda za ki fara rayuwa a cikin ƙabilar da ba taki ba. Family na suna da sauƙin kai, suna da mutunci, za su karɓe ki kamar tasu. Ba su da matsala, kuma ina tabbatar miki da ba za ki samu wata matsala a tare da su ba. Babu wani ɓangaranci da za ki fuskanci ƙabilanci na bambancin yare." Ganin na ba da dukkan attention ɗina, sai ya gyaɗa min kai da cewa, "Baki bani amsa ba. Ni ba zan miki tilas ba, amma dai zan so ki bani dama, ki bani damar da zan kafa gwamnatin soyayya ta a zuciyarki. Ina da gwarin gwiwata ta wannan fannin." Idanuna suka ciko da ruwan hawaye, sai dai ba su samu damar nasarar gangarowa ba. A sanyaye na ce, "Wataƙila baka san wace ce a gabanka ba. Akwai wata Sa'ida bayan ke ne a cikin gidan nan?" Na girgiza masa kai da cewa ba haka nake nufi ba. "To yaya kike nufi? Ni bazawara ce ba budurwa ba, kuma ina tunanin ka zo da zimmar samun waccan Sa'idar ne ba wannan da yanzu ke gabanka ba." Na faɗi hakan ina rintsa idanuna sosai tare da jin wani ciwo a ƙasar raina. Sautin murmushinsa ya fito sannan ya ce, "A Alƙur'ani ko hadisi faɗa min inda aka haramta auren bazawara. Na san kina da ilimin hakan. Ni kuma in har kika kawo aya ko hadisi zan tashi na bar gabanki, ko ba zan ƙara dawowa duniyarki ba." Babu. To kika ce min ke bazawara ce, menene da hakan? Saboda maza ba sa son auren zawarawa. Saboda bazawara ba ta da darajar da za a aure ta kenan? Ko kuma ita ɗin abar ƙyama ce da bata cancanci a so ta ba. Da bata cancanci a so ta a aure ta ba. Look Sa'ida, na san da cewa ke bazawara ce, kuma a hakan nake son ki, kuma a hakan zan aure ki, kuma zan zauna da ke a hakan. Ke nake so, ke ɗin dai. Hasali ma idanuwan Salim ba sa miki kallon bazawara. So kar ki ƙara furta min wannan sunan. Sai ya ƙasa da murya yana cewa, "Wallahi tallahi Sa'ida, ina son ki, ina ƙaunar ki, ba da cutarwa ko yaudara ba. Da gaske nake miki, auren ki zan yi, don Allah ki bani dama." Kawai sai na fashe da kuka sosai har ina kifa kaina a saman cinyoyina. Domin kuwa kalamansa sun fama min ciwon da ke zuciyata. Ta yaya zan yarda da irin kalaman da Nazifi ya min? Ta yaya zan kuma gasgata wani namiji har na yi kuskuren aurensa? Sai kawai na miƙe ina jin wani ɗaci da ƙunci sun mamaye ni. Gani nake kamar da gangan ya zo ya yi min wannan maganar, kuma saboda ya ci mutunci na ne. To, ni kuma har abada na rufe babin aure. Kukan nawa sai ya rikita shi, inda shi ma ya saurin miƙewa yana riƙo gefen rigata. A rikice yake tambaya ta, "Me yasa ki kuka Sa'ida? Ni na faɗa miki wani abu mara daɗi ne? Dan Allah ki yi haƙuri kin ji?" Na yi ƙoƙarin fisgar rigata, ashe riƙon da ya min ba me, ashe riƙon da ya yi mata da kyau. Na yi ƙoƙarin fisgar rigata, ashe riƙon da ya yi mata da kyau. Don haka na ɗago kaina cikin kuka mai ban tausayi na ce, "Ka sake ni, kuma don Allah kar ka ƙara dawowa ganin da maganar aure. Tsammani na ko ka zo mu gaisa ne a matsayinka na yayan Safiya, ashe na tafka babban kuskuren zama in saurare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ambata kalmar wanda ya ambata tamkar wanda ya haɗu da wani ibtila'i.
Ka sake ni, ka matsa ka bani hanya, na faɗa a tsawace, ina sake fashewa da kuka. Salim ya shafo kansa yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Tabbas, da ina da damar da zan sa hannaye na tunkuɗe shi daga gabana, babu abin da zai hana na aikata hakan. Sai kawai na tsinci muryarsa a maraice yana cewa, "Dan girman Allah, karki min haka. Ni ba zan iya yafewa kaina ba idan ya zamana ni ne silar hawayenki. Idan na faɗi wata kalma ne mara daɗi a gare ki, ki ya haƙuri ki yafe min. Kuskure ne, ban san na aikata ba." Kai na girgiza ina cewa, "Ba kai min komai ba. Kawai ka rabu da ni, kar ka ƙare min zancen aure." Sai kawai ya tsare ni da ido, murya mai bala'in sanyi da ban tausayi ya ce, "To menene laifina da ba za ki so ni ki aure ni ba? Ko ina da wani aibu ne da ban sani ba? Idan ina da shi ki faɗa min, na yi alƙawarin zan gyara. Kuma ni ban tilasta miki sai kin yi aure ba. Idan ba ki da ra'ayina zan ƙyale ki. Ba zan miki dole ba, amma kar ki zubar da hawaye ta dalilina. Ba zan yafe wa kaina ba." Ajiyar zuciya ya sauke yana matsawa daga gabana. Wayarsa da hularsa ya ɗauka ya dawo gabana yana cewa, "Ki ya haƙuri ki yafe min." Yana faɗin haka ya juya zai fita. Na bi bayansa da kallo ba tare da sani na ba na tsinci kaina da cewa, kawai ni aure ne ba na so da maganarsa. Ina jin haushin duk wata fuska da za ta tunkare ni da batun aure na. Na riga da na yi wa kaina alkawarin ba zan kuma yin auren ba. Na faɗi hakan kuka na daɗa cin ƙarfina. Na daɗa cin ƙarfina. Ban ankara ba na ji ya kama hannuna wanda sai da na ji tasirantuwar hakan. Ban ankara ba na ji ya kama hannuna wanda sai da na ji tasirantuwar wani abu a jikina. Ya ja ni ya zaunar da ni a bakin katifa. Ya durƙusa gabana yana dubana da kyau, sannan a hankali ya fara cewa, "Ba na son na ji dalilin da ya sa kika ɗau alwashin haka. Ba na so na ji ko kaɗan. Sai dai hakan da kika ƙudurta ba mafita ba ce, kuma ba hanya ce da kika zaɓar wa kanki ba. Idan kika ce ba za ki kuma aure ba, means ba kya son aure kenan. And kar ki manta aure sunnar ma'aiki ne mai ƙarfi. Shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin na yi alfahari da ku. Ki manta abubuwan da suka faru a baya, ki fuskanci gaba domin shimfiɗa sabuwar rayuwa mai kyau." Sai ya shiru bai ce da ni komai ba, ni kuma na ce, To lallai sai na yi aure ne zan yi farin ciki? Lallai sai na yi ne rayuwata za ta inganta? Kina da damar amsa duk tambayoyinki a wajenki, sai dai ba za ki iya ba wa kanki amsar hakan ba har sai kin sanyaya wa zuciyarki, kin yi watsi da ƙudurin da kika ɗauka. Sai ya miƙa hannu ya tsiyayo kunun aya a kofi ya miƙo min. Na karɓa kawai na riƙe ba tare da na kafa baki ba. Hawaye silalo a saman kumatuna na ce, "Ko da ka aure ni ba za ka iya zama da ni ba. Za ka tsane ni, danginka ma ba za su so ni ba. Zan zama a barki, a bar hantara a gidanka da danginka. Saboda mu ne azzaluman farko?" Da sauri na girgiza kai. "A'a, ba haka nake nufi ba." Na ga ya haɗa rai yana cewa, "To me kike nufi?" "Saboda ba na haihuwa, kuma babu namijin da zai iya rayuwa da mace mai irin lalura ta. Mace mai irin lalura, mace mai irin mace mai irin lalura, mace mai irin lalura ta." Ya katse ni, "Wace irin lalura kenan?" Na kalle shi, "Rashin haihuwa mana, ko kana so na yanzu daga baya zaka daina so na idan ban haifa maka yara ba. Su ma 'yan uwanka zan fuskanci ƙalubalen hakan daga gare su, ko matarka ma za ta yi min gori." Ina faɗin hakan ya zauna daga tsugunan da yake. "Au haba, ashe haka aka yi." Ya tankwashe ƙafa ya amshi kofin hannuna ya kafa baki ya shanye kunun ayar. Ya sauke yana yin gyatsa. Kana ya kalle ni kaɗan ya ce, "Ina son kunun aya sosai, wannan ya yi min daɗi matuƙa. Ki ce Ummani ɗanta yana godiya, Allah ya ƙara mata lafiya. And I hope ke ma kin iya mai daɗin haka." Wura masa ido na yi kafin na ɗan harare shi. Sai na ga shi ma ya galla min hararar ido kamar zai faɗo. Kai ka rantse mace ce. Kawai sai na tsinci kaina da yin dariya kafin na sha mur. Eh, ai gwara na sani ba ke ɗaya ke da eh, ai gwara ki sani ba ke ɗaya ke da ido ba. Harara kuwa harara ce kowa ya iya ai. Ina maka zancen serious kana ɗauka da wasa. Kuma na san ko Abba ya faɗa maka bana haihuwa.
Don haka kar ka dage akan sai ka aure ni. Don haka kar ka dage akan sai ka aure ni, ni ba za ka yi akan sai ka aure ni ba za ka yi farin ciki ba. Yau baki je aiki ba kenan, ko duk zumuɗin zuwa na ne da son gani na ya hana ki fita? To a albashinki ni babu ruwana, kar ki zo daga baya kina min ƙorafin an cire miki kuɗi. Ya yi maganar da son shashantar da zancen. Na tsinkaye shi da ƙara cewa, yanzu dai yaushe ne su baba za su dawo a yi maganar sa rana? Ba na son a yi taking long. Ba na son a yi taking long. A yadda na tsara, cikin satin nan za su dawo a ba da kuɗin aure a tsayar da sa rana wata guda. Shi ma dan na san zaki ce sai kin yi ƙaƙale-ƙaƙalen shirye-shirye ne. To kafin dai mu shiga Januwari nake so na mallake ki, ki zama matan Lieutenant Salim.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi, ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 08085816365. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.